An ce ka ce.
Asali da rahotanni kenan da cewa ana sulhuntawa tsakanin matatan man Dangote da ƙungiyoyin nan da ke ƙarƙashin PENGASSAN. Rahotanni ne ke nuna da cewa ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar taɓila tana faɗi wa 'ya'yanta cewa su shirya tsab domin dai akwai watun kuɗa yajin aiki. Sai dai ta ƙungiyar dattawa arewacin Najeriya ta nafce dai taɓila tana tabbatarwa da gwamnatin tarayya cewa akwai abin da za a kwarfa na tattalin arziki kan ma'adinai da ke ƙarƙashin ƙasa. Dankara arewacin Najeriya. Can kuwa garan bawul wa dokan zaɓe ne rahotanni kenan da cewa dai an gayyaci tsohon shugaban ƙasa Jonathan, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da madai da Rabiu Musa Kwankwaso da wasu jigajigan siyasar wannan ƙasa.
Da lamu dai raɗe-raɗin da ake ta yayatawa cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai taka takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ya fara ɗurawa fadar shugaban ƙasa ruwa a ciki, domin kuwa tana aka ji fadar shugaban ƙasan ta bara tana bankaɗo wasu laifuffuka tana mannawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck saboda ta ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa Goodluck Jonathan ɗin bai cancanta da su ba. Ita kuwa jam'iyyar nan ta PDP Bala ta yi tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ba ta da wata masaniya da za a gudanar da wani zaɓen shugabanni ko kuma an gudanar da zaɓen shugabanni na jam'iyyar PDP a jihar Cross River ma baki ɗaya.
Asali da jigo jam'iyyar PDP Farfesa Jerry ga nake ayyana takarar tsohon shugaban ƙasa Jonathan a 2027 a PDP, rahotanni da ya hangi PDP tana tabbatar da cewa bata tabbatar da Jonathan a matsayin ɗan takara ba, buɗewa za ta yi a buga zaɓen fidda gwani. Ita kuwa a gefe guda tuni wata ko take ba da umarni wasu feto janar isa da Najeriya cewa tun da ke madaga shugaban hukumar shirya zaɓe mai zauka ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya ƙi halartar gayyata da ta yi mishi fato, ya kamata a tattago shi ruwa a jallo.
Sa'o'i kaɗan da aka ji mai shari'a kan al'amuran yau da kullum Malam Mahadi Shehu yana zayyano cewa matsalar tsaron Najeriya da wasu daga cikin 'yan siyasa ba ta gari ne suka kyankyaso ta kuma suka ba ta cikakkiyar kula da har ta girma gashi nan ta addabi kowa a wannan ƙasa. Can kuwa ita rundunar tsaro ta cikin gida ce aka ji tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ta riga ta shirya tsaf don gurfanar da Omoyele Sowore akan tuhume-tuhumen ƙarairayi da ta ce yana mannawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4718 tintin. Rahoton ziyarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a can Iman ne dai ya hango shugaban jam'iyyar APC Farfesa Nentawe Yilwatda. Yana haƙaƙe cewa a fa zahirin gaskiya idan ana maganan kawo ci gaba jam'iyyar APC da ma dai fafutukan tunkuɗa jam'iyyar APC zuwa tudun mun tsira da ƙara mata kumari a Najeriya, dolen dole ne a yi magana na Hope Uzodinma. Yilwatdan da ke tsokaci a wurin ƙaddamar da littafin da Hope Uzodinma ya rubuta, shekaru 10 na ayyukan ci gaba a Najeriya. Ya labarto irin hoɓasan Hope Uzodinma wurin aikata ayyuka na alasan barka wa al'ummar Imo da gashi nan ana gani. Da a cewan shugaban APC dai dolen dole su kirayi dukkanin jagorori a jam'iyyar APC cewa ya kamata a yi koyi da Hope Uzodinma na Imo, domin dai ya zamo jam'iyyar APC fitilan da take togo da shi domin izina ga sauran jam'iyyu. Shi kuwa ɗaya daga cikin mamurada takarar shugabancin ƙasar nan a PDP Olawepo Hashim ne da ya ɓule na tabbatar da cewa Idan aka yi ta'aliki na alƙalin abin da ke kai kawo arewacin Najeriya, da alamu dai 'yan ta'adda idan ba ɗauki matakin da ya kamata ba za su yi dukkanin fafutuka na tunkuɗa zaman lafiya arewacin Najeriya a 2027. A cewar shi dai 'yan ta'addan na ci gaba da shirya wannan maƙarƙashiya ta ƙarƙashin ƙasa domin tabbatar da ganin cewa sun hana komai motsi a arewacin Najeriya a 2027. Da ya kamata a ce an ɗauki matakin da ya kamata wurin daƙile hauhawan ayyukan 'yan ta'addan a arewacin Najeriya a cewan Olawa Hashim. Irin hare-hare da ke faruwa a Filato, Benue, Nasarawa, Kogi, Naija, Burtun da ƙaramar hukumar Pategi. Yana da cewa akwai buƙatar hukumomin tsaro a Najeriya su mai da hankali akan arewacin Najeriya, madaman ana buƙatan gudanar zaɓe a 2027. Can kuwa daga Oyo, shi Makin ɗan Oyan ne da ya ɓule yana tabbatar da cewa maganar kumari na jam'iyyar PDP a jihar Oyo ta fariga ta baje ko mata, za kuma ta ci gaba da tattare kujeru idan an buga zaɓe a 2027. Da cewa Makin Damfa jam'iyyar PDP ce za ta ci gaba da riƙe jihar Oyon, za kuma ta kame shugabancin ƙasar na a 2027 idan an taka zaɓe. Oyo Makin da dai na ɗaya daga cikin waɗanda ke karta layi na neman jagorancin jam'iyyar PDP da za ta guda da gangaminta da suke ci gaba da kafta taraliya tsakanin shi da ministan babban tare Abuja ya samu kyan da shi ma dai yake neman rungume shugabancin jam'iyyar PDP idan an gudanar da gangamin. Sai dai shi kuwa Reno Omakarin da aka hange shi yana mara baya wa shugaba Tinubu a 'yan kwanakin ne da ya bulle yana tabbatar cewa abin takaici ne na yadda wasu 'yan ta'adda suka kashe wata ma'aikaciyar talabijin, amma dai wasu 'yan Najeriya ke ɗaukar shi abin ke ɗaukar shi wasan tare da alakanta shi da cewa wani abin aibu ne wa Najeriya. Reno Omokri ya ce abin takaici ne yadda wasu 'yan ƙasa suka ɗauki wannan lamari a matsayin wasan tare. Domin dai magana na ta'addanci fa har a Amurka ana ci gaba da gudanar ta'addanci. Domin dai mutane 20,000 aka ce a Amurkan da ba su yi rabin abin da ake cewa rai ya salwanta a Najeriya ba. Amma ba Amurke ba zai bullo yana tabbatar maka da cewa bai kishin ƙasar shi sabili da ana da wata matsala a ƙasar ba. Sai 'yan Najeriya da Omokar ya ce ya kamata dai mu ƙara saisaita zuciya wurin tunani da ɗaura turbar manufofi na san ƙasa da ci gabanta. A gefe guda ministan babban tare Abuja in ya samu Kennedy ya bulle yana tabbatar da cewa ya dai kamata a gane cewa a lokaci da za a ce gwamnatin shugaba Tinubu ta karkare. Kuma gana na zahiri babban tare Abuja za ta zamo cikin manyan birane na duniya da za a ci gaba da togo da ita, domin kuwa mun ta da koma ta ƙarƙashin goyon baya da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake bamu. Sai dai a gefe guda rahoton ne kenan da cewa mai ba shugaban ƙasa shawara a karkin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya shiga cikin lamarin sasanta matatan man Dangote da ƙungiyar PENGASSAN da ma'aikatan harkokin mai da ke jagorancin ƙungiyoyi da daman gasken da ke aiki a ɓangaren man fetur. Daidai rahotanni ke da cewa minista Dingyadi ya yi dukkanin mai yiwuwa a Litinin wurin sasanta wannan lamari, amma abin ya ci tura. Da dolen dole Malam Nuhu Ribadu ya shiga maganar da ake ganin cewa tana iya kawo ƙarshe.
To sai can kuwa ita rundunar tsaro ta tarayyar Najeriya ce aka ji tana tabbatar da 'yan Najeriya a wannan rana ta Talata cewa ta riga ta shirya tsaf don ganin cewa ta ci kwikwi Omoyele Sowore, mai fafutukar kare haƙƙin 'yan adam a tarayyar Najeriya, sai ƙuliƙulin kubura su dire a gaban kuliya saboda irin ƙarya da ƙarerayen da yake wallafawa a shafukan sada zumunta yana mannawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan da ya kalami na rundunar tsaron tarayyar Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da mai fafutukar Omoyele Sowore ya wallafa wasu kalamai a shafinsa na Twitter, inda rundunar tsaron tarayyar Najeriya ta bashi umarni ya cire waɗancan kalamai, ya kuma yi kema daga zaki cirewa. Wannan kuma shine babban dalilin da ya sanya rundunar tsaron da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu wani dalili da zai sanya ta ƙyale Omoyele Sowore ya ci gaba da mannawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarya da ƙarerai, wanda har ma ka ji cikin wani rahoto da rundunar tsaron ta wallafa tana tabbatar da 'yan Najeriya cewa ta riga ta shirya dukkanin abubuwan da za ta tuhumi Omoyele Sowore, wanda take ganin cewa zargi ne kawai yake wallafawa kuma yake tafkawa shugaban ƙasa.
A Najeriya da hango rundunar tsaron ciki ta tarayyar Najeriyawa tana hidin ta riga ta gurfanar da Omoyele Sowore, wanda ya je yanar gizo-gizo na yi ya yi kalamai na ɓatanci wa shugaba Bola Ahmed Tinubu, aka kuma yi da Shi ya sauke, amma ya ce ba shi saukewa. Ta yayi ai ga gunan ga gaban kuliya ga Omoyele Sowore nan. Magana fa na zahiri su sun riga sun karta layi. Adawa kam za su ci gaba da yin ta domin tana fushe su. Dan adawa ce da ake samun taro da sisi a cikinta. Da wannan ke da cewa adawan da wuya ta ƙare. Za dai a ci gaba da kai kawo ne kurum. Ma kowa menene ɗan Najeriya ya ce shugaba dai shugaban ka. Ba ka cin mutuncin shugaban ƙasan ka aka siddan. Ka dai adawa ga manufofin shi da ma dai ayyukan da ake idan kana da matsala da su, amma cimar mutunci a ƙashin ka ba daidai ba ne daɗa. Sai dai a siyasar Najeriya wanda ba ta da ta ido. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce ana gaban kuliya. Ga shi ga rundunar tsaro cikin tarayyar Najeriya ga kotunan Najeriya wannan. Za a ga wa gari yau waya.
Tukcin kuwa da alamu dai raɗe-raɗin da ake ta yayatawa a shafukan sada zumunta na cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai sake tsayawa taka takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Ya fara ɗura ruwa a cikin fadar shugaban ƙasa, domin kuwa tana aka ji fadar shugaban ƙasan ta fara bankaɗo wasu laifuffuka tana manna tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan domin ganin cewa kawai ta ƙara dakushe dukkan wani karsashinsa da ke cikin zukatan 'yan Najeriya idan an zo taka takarar ta shekarar 2027 da ke tafi. Dama dai tun da farko an ji wani jigo a jam'iyyar PDP, Farfesa Jerry Gana, yana tabbatar da duniya cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai taka takara a shekarar 2027 ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar PDP. Lokacin da take mayar da martani ne fadar shugaban ƙasan ta bakin Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, aka je na tabbatar da duniya cewa ai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan din ba shi da dukkanin wata dama da zai sake tsayawa taka takara, tunda dai an rantsar da shi sau biyu, wanda kuma shine wa'adin da kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya baiwa dukkanin wani ɗan Najeriya da aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, shine kawai za a rantsar da shi ne sau biyu. Saboda haka tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ɗin ya cimma wannan matsaya ta zama shugaban ƙasa karo biyu a wannan ƙasa. Fadar shugaban ƙasan kuma an ji ta juya wajen bankaɗo tarihin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ta ce ya riga ya janyo wa 'yan Najeriya taɓarɓarewar tattalin arziki lokacin da yake kan shugabancin wannan ƙasa, da ta ce shine ɗaya tilo da ya jefa ƙasa Najeriya cikin mawuyacin halin da yanzu da gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ta fafutukar ganin ta ceto 'yan wannan ƙasa da kuma tattalin arzikinsu. Daga nan ne kuma sai aka je sanarwar ta fadar shugaban ƙasan tana ci gaba da zayyano cewa ai dukkanin wasu 'yan adawa da suke ganin cewa za su iya kai bantansu a zaɓen shekarar 2027 ga sanan ga 'yan Najeriya, domin dai 'yan Najeriya ne kawai za su yanke wannan hukunci. Sai kuma an je fadar shugaban ƙasan tana ƙara tabbatarwa da duniya cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ɗin yana da 'yancin da zai sake tsayawa takarar shugabancin wannan ƙasa. Amma dai abin da take so ta ƙara tabbatarwa da dukkanin wanda yake da buƙatar tsayawa takara a Najeriya cewa shine kawai shugaban ƙasa Tinubu ne kawai ake yayi, kuma shi 'yan Najeriya suke da muradin ganin cewa sun sake miƙawa dama a karo na biyu. Fadar shugaban ƙasan tana ƙara nana ta cewa gwamnatin ta shugaba Tinubu ta riga ta samar da dukkanin wasu ababen more rayuwa ga 'yan Najeriya, saboda haka 'yan Najeriya ba za su yi gangancin ganin cewa sun sake dawo da irin su tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ba, da kuma wasu daga cikin 'yan jam'iyyar adawan da suke ta hankoron ganin cewa sun karɓe shugabanci ga shugaba Tinubu. Da fadar shugaban ƙasan ta ce babu abin da suke illa dai kawai ta wasa wuka na ganin cewa kawai sun sake koma kan tattalin arzikin ƙasa Najeriya suna kafta mai sara, saboda ganin cewa shugaba Tinubu ya farfado da shi a wannan ƙasa. A gefe guda kuwa, game da matsalolin tsaro da ake ta fuskanta a wannan ƙasa, shi mai sharhi a kalamuran yau da kullum Malam Mahadi Shehu ci gaba da tabbatar da duniya yake yi cewa dukkanin wata matsala ta tsaro a tarayyar Najeriya 'yan siyasa marasa kishi ba ta gare suka kyankyashe wannan matsalolin tsaro, wanda kuma ya ce suka ba ta kulawa da ta dace har gashi ta girma ta addabi kowa a wannan ƙasa. Yana mai tabbatar da duniya hakan ne a lokacin da yake mayar da martani ga kakkausan murya ga tsohon sanatan 12 jihar Kaduna Kwamar Shehu Sani da ya bulle wallafa wani sako a shafin Sanat X da ya zargin cewa wasu 'yan siyasa ba ta gari a tarayyar Najeriya suna nuna kabilanci ga wani jinsi a tarayyar Najeriya, da Malam Mahadi Shehu ya ce wannan ne ƙarya ce tsagoranta, babu abin da ke faruwa illa dai kawai matsalolin tsaron da aka kyankyasarwa 'yan Najeriya, da ya ce kuma 'yan siyasa ne suka kyankyashi wannan matsalolin tsaro, kuma gashi nan sun addabi kowa. Yana mai kara da cewa ga kuma batun cin hanci da rashawa da wayancan da 'yan siyasa ɓata gari suka yi ta baiwa waɗancan 'yan ta'adda a Najeriya, da ya ce yanzu dai 'yan ta'addan sun riga sun Zama kamar da wasu ɗalibai ne na waɗannan 'yan siyasa a tarayyar Najeriya da suka riga suka koyar da su akan yadda za su yi su kawo rashin zaman lafiya a tarayyar Najeriya wajen kashe mutanen da basu ji ba su gani ba, tare kuma da sace wasu suna karɓe musu kuɗaɗe. Yayin da a gefe guda ita ma dai an ji gwamnatin tarayyar Najeriya ta bara tana mayar da martani game da kalaman da aka ce wancan ƙungiya ta yi zargi akan Sanata Shehu Sanin cewa ana kashe Kiristoci a tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji ministan yaɗa labarai na tarayyar Najeriya Muhammad Idris yana yin Allah wadai da irin wannan zargi da ya ce ƙarya ce tsagoran ta ba ta da tushe balantana makama. Yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa babu wani guri da aka ware wasu Kiristoci a tarayyar Najeriya aka dinga kashe su, saboda haka gwamnatin tarayyar Najeriya ita bata san da wannan al'amari ba. Yana mai ƙara da cewa a Najeriya tsakanin musulmi, Kirista da ma wanda baya addini, dukkanin su dai suna ganin mutuncin juna kuma suna tafiya kan tsari ba tare da nuna kabilanci ko bambancin yare ko kuma kabila ko ma addini ba. Sai kuma shi lokacin da aka yi wata tattauna da shi ta musamman a birnin Kanon Dabo, wani masani akan harkokin tsaro Balalawan Ƙofar Na Isa ya buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya ne da cewa ya kamata dai ta zurfafa dogon bincike akan wannan zargi da aka yi a Najeriya domin ganin cewa ta kwakulo gaskiyar abin da ke faruwa. Yana mai kara cewa bai kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi watsi da irin wannan raɗe-raɗi da ake yayatawa cewa ana kashe wasu daban ba, inda yake mai kara cewa dole ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta guji irin wasa da waɗannan alamomi da ake bata akan tsaro, inda ƙarshe ce idan ma dai akwai wasu abubuwa guda biyu waɗanda suka fi muni shine bai wuce batun addini da kuma siyasa ba, wanda ya ce a ƙarshe dai suna haddasa yaƙin da sai dai kawai a yi da na sanin sa.
To sai dai daga ci gaba da fafutukan jam'iyyar PDP na ganin takalato wanda zai mata takarar neman shugabancin ƙasar nan, rahoton da ke na cewa Farfesa Jerry Ganan da ya tsinko bayani na cewa tsohon shugaban ƙasa Jonathan zai taka takarar neman shugabancin ƙasa na 2027 a PDP ne, da rahotanni suka hango PDP tana tabbatar da cewa akwai matsala. Wannan bayani domin da ita babu wani lokaci da ta ayyana cewa Jonathan ɗin ne zai yi mata takara shi kaɗai na neman shugabancin ƙasa na 2027. Amma cewan PDP dai dukkan wanda yake da muradi na neman takara a ƙarƙashin ta yana da dama ya fita ya je ya nemi goyon bayan delegate na jam'iyyar PDP, da ƙarshen kashe dai su ne za su yi zaɓin wa zai taka takarar neman shugabancin ƙasar na a 2027. Amma PDP ba za ta ayyana mutum guda a matsayin ɗan takaranta ba tare da an bi ka'idoji da dokokin jam'iyya ba. Debo Olaguna bai ce babu wani a jam'iyyar PDP wanda yake da iko da zai ce ga wanda zai yi takarar shugabancin ƙasar na 2027 a daka kalaman Najeriya Gana. Ya yi su ne a ƙashin ka, amma ba matsayi ne na jam'iyyar PDP da ta ɗauka na cewa Jonathan ne zai mata takara a 2027 ba. Daidai rahotanni ke na da cewa maganar takarar Jonathan ɗin dai fadar shugaban ƙasa ta tana tabbatar da cewa ko gezau ba ta ji a ce Jonathan ne zai taka takarar neman shugabancin ƙasar nan, lokaci ka nuna wane ne 'yan Najeriya suke muradi ya shugabance su a 2027 idan an taka ta. Cakuwa daga babban kotun tarayyar Najeriya da ke Oshin, rahoton da ke nuna cewa kotun ta ba da umarni wa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun cewa ya kamo shugaban hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa Farfesa Muhammadu Yakubu sabili da tsallake umarnin kotun da aka bashi akan shari'an nan na jam'iyyar AA. Hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Mashari'a Funmilola Demi Ajayi ce ta kotun ta ba da wannan umarni biyo bayan kema da gas da Farfesa Mahmud Yakubun yayi na kin halartar zaman kotun, duk kuwa da cewa an mika mishi takardu da cewa kotun tana muradin shi.
To sai dai ita kuwa jam'iyyar adawa ta PDP ce aka je sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Debo Ologunagba yana mai tabbatar da manema labarai a birnin Abuja cewa ba gudanar da zaɓe na shugabanni na jam'iyyar PDP a jihar Cross River ba. Yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ma bata san da wancan labari ba. Yana ƙara tabbatar da duniya cewa abin da ita kawai jam'iyyar PDP ta sani shine tun da farko dai ta ɗage taron da aka shirya na farko a jihar ta Cross River ɗin, amma dai ko kaɗan bata san da wani bayani ba na cewa an gudanar da wani zaɓe na shugabannin jam'iyyar PDP a jihar ta Cross River. Yana mai kara da ce haka yake ma dai a jihar Plateau da kuma Kebbi. Jam'iyyar PDP dai ta dakatar da dukkanin wani yunkuri na gudanar da wannan zaɓuɓɓuka na shugabanci a jam'iyyar. Saboda haka jam'iyyar PDP bata san da wancan batu ba. Sai dai kuma an je sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Debo Ologunagba yana mai kara tabbatar da 'yan Najeriya cewa jam'iyyar PDP abinda ta sani shine an yi zaɓen shugabannin jam'iyyar a jihar Lagos da Oyo da Ondo da Edo da Adamawa.
Da Borno da Neja da Kogi, yayin da kuma na Ekiti da Plateau ake sa ran za a gudanar da shi a ranar Litinin idan Allah ya kai mu, inda ya yi nuni da cewa bisa tanadin da kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP ya yi shine dukkanin wani abu da za a gudanar, kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP sai ya zauna ya tuntuɓa ya tabbatar da cewa menene sakamakon abin da zai biyo baya kafin a gudanar da shi. Saboda haka ne jam'iyyar PDP ta cewa addinai shugabanni na jihar Cross River da kuma Plateau akwai sauran lokaci, idan lokaci yayi kwamitin roƙo zai tafiyar da dukkanin wani al'amura ne da za a gudanar da zaɓuɓɓukan shugabancin jam'iyyar PDP a jihohin guda biyu.
To sai dai a gefe guda ita ƙungiyar ƙwadago ta tare ƙasa da ne ita ma ta canɓala baki a cikin katakata da ke faruwa tsakanin matatan man Dangote da ƙungiyar PENGASSAN na ma'aikatan fannin man fetur ɗin, da rahotanni ke da cewa ƙungiyar ta bakin Joe Ajaero ta bala tana tabbatar da cewa ita ma dai idan lamari ya yi shaƙaƙi fa za ta umarci 'ya'yanta da ta ce su zauna a shiri, za su tunkuɗa ciki yajin aikin sai ba ta gani domin tabbatar da mara baya wa PENGASSAN ɗin da matakan da take ɗauka wurin tirsasa matatan Dangoten ta dawo daga abin da ta ɗauki mataki a kan shi. Tuni ma dai a gefe guda rahotanni kenan da cewa garan bawul wa dokan zaɓen da ake kikikaka da kai kawo a kan shi. Za a gudanar taron da zai tattara jagororin siyasan da suka haɗa da tsohon shugaban ƙasa Jonathan, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, da Rabiu Musa Kwankwaso da wasu jagororin jam'iyyu ciki da Peter Obi, tsohon shugaban hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa, wurin zama da tattauna wannan batu na garan bawul dokokin zaɓen da zai gudana 1 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyin da suka kira wannan taro domin tattaunawa da yin matsaya kan dokar zaɓe sun haɗa da ƙungiyar ta National Consultative Front, Labour and Civil Society Front da ƙungiyar ta Nigeria Electoral Reforms Coalition. Cikin dai waɗanda aka gayyata har da shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar ma'aikatan masana'antu Festus Osifo, sai tsohon ministan ilimi Dr. Oby Ezekwesili da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, sai Pat Utomi da tsohon ɗan majalisar dattijan Najeriya Sanata Komar Shehu Sani. Sai dai koma menene tsakanin da masu sauraro akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da ra'ayin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa Allah sarki talakan ƙasar Najeriya, shi dai bai san roman demokradiyya ba, ba tsaro ba aikin yi. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. Sako mana gaba ko ya ce an ce ka ce mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Sako daga Ado ɗan gani gidan wanzamai doka kudan. Mai wannan sako kuwa ya ce ai ko mai Uba Sani ya baiwa Salisu Eja bai faɗi ba tunda dai masoyin shi ne na gani kashe. Sako daga Sagir Jibril Jambulu. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa Malam Nasiru El Rufa'i duk wuya duk rintsi mu dai muna tare da shi. Sakon Malam Isa Dama Rigada. Sakon na gaba kuwa ya ce wai su 'yan majalisar dattawa menene ribar su idan sun hana sanata Natasha ta dawo bakin aikinta, ko ba kwa tunanin wata rana kuma gare ku za ta zo? Sako daga Sardaunan Rinji ga Dagau. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin nasi akan madafi, kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 617 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabatar sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili sai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga fatin abu na lambun fatu, ga lamana sai mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam.
Ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.